Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Burabusko akwai wani sarki mai ‘'ya'ya mata guda huɗu, da Gimbiya Arfat, da Gimbiya Nur, da Gimbiya Zara, da Gimbiya Mubina. Wa'yannan yaran nasa kuwa a rana ɗaya aka haife su, ma'ana ‘'yan huɗu ne. Yara ne masu kyan gaske, ga fara'a, ga son yin wasa. Duk inda ka ga mahaifinsu, to fa za ka gansu a gurin. Ko zaman fadanci ake, suna tare da mahaifinsu, wato sarki. Baba, muna son tsame gaye. Baba, muna son kantu. Baba, ni kuma ina son ɗan tamatsitsi. Baba, ni kuma a kunna min tatsuniyar Anani ce. Kullum dai ba sa rabuwa da buƙatu kala-kala, kuma duk abin da suke so, mahaifin nasu yana ƙoƙartawa wajen ganin ya ba su shi, domin yana matuƙar ji da su. Ba iya 'yan huɗu kawai yake ji da su ba, sarki yana da ƙani wato Yarima Sultan. Yarima Sultan kuwa ya kasance kamar rabin ran sarki, domin sarki ma baya wasa da al'amuransa, yana matuƙar ji da shi. Ga Yarima Sultan nan akan hanyarsa ta dawowa garin Burabusko. Ya ɗanyi kwana 2 baya garin, yana garin ƙetare inda wansa wato sarkin garin Burabusko ya aike shi. Shigarsa fada ke da wuya, sai ga 'yan huɗu nan wato gimbiyoyin nan na sarki, Arfat, Mubina, Zara da Nur suka tunkaro shi da gudu suna murna, ga kawu, ga kawu, ga kawu, ga kawu, kawu Sultan ya dawo, kawu Sultan ya dawo, kawu Sultan ya dawo, me ka taho mana da shi? Shi kuwa ya ɗan amsa musu a tsatsaye, eh, eh yawa, sannunku, sannunku, na same ku lafiya, ba fara'a ba komai. Su kuwa yara ina ruwansu? Mubina ta ce, ka taho mana da kayan wasa? Nur ta ce, ni chocolate nake so. Zara ta ce, ni kuma an taho min da tsame gaye. Arfat ta ce, ni kuma inibi nake so. Ko kallon su bai yi ba, ya ce musu, kun san me? Ku je ku yi wasa, na gaji da yawa, an jima na zo in same ku, kun ji? Ya yi tafiyarsa ya ƙyale su a gurin. Sai ya je ya samu wansa wato sarki. Ya gaishe shi, ranka ya daɗe, da fatan na same ka lafiya. Sarki kuwa ya taso ya rungume ɗan uwan nasa. Ya ce, sannu Yarima Sultan, ka sha dogon tafiya. To ya ka baro su, da fatan duk abin da aka aika ka, ka je ka yi. Eh ranka ya daɗe, na gama komai da komai. Sarkin garin Dambu ya ce yana gaishe ka matuƙa. Sarki ya ji daɗi ya ce, na gode ɗan uwana, na san akwai gajiya a tattare da kai, sabida haka zai kyautu ka je ɗakinka ka kwanta. Yarima Sultan ya ce, eh ranka ya daɗe, na gode ranka ya daɗe, na barka lafiya ranka ya daɗe. Ya juya ya tafi, ya shiga ɗakinsa a fusace yana cewa, eh ranka ya daɗe, na gode ranka ya daɗe, na barka lafiya ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. To ni shi kenan kullum na dinga cewa ranka ya daɗe, ni da ɗan uwana, kullum sai na dinga girmama shi? To a nan ne fa wani ƙatoton maciji mai suna Maciji ya fito a ƙarƙashin gado. Maciji dai macijin Yarima Sultan ne wanda ya yi renonsa tun yana jaririn maciji har kawo yanzu da ya zama ƙatoton mesa. Macijin nan kuwa yana fitowa ya fashe da dariya, ha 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 ha. Yarima Sultan kenan. Ai ka dinga cewa ranka ya daɗe kenan har ƙarshen rayuwanka. Ba ina ta baka shawara ka ƙi ji ba? Wannan fa mulkin na iyayenku ne. Yanda yake da iko da wannan kujerar mulkin, kai ma haka kake da iko. Amma ka tsaya sai biyayya kake masa, yana aikan ka can ya aike ka nan ya aike ka can, kana zuwa kana ce masa ranka ya daɗe. Ha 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 ha. Yarima Sultan ya ce, to ai ɗan uwana ne. Ya zan yi? Dole in yi aike ni in je, tunda shi ne sarki kuma ma yana gaba da ni. Maciji ya ce, to mitan me kake ranka ya daɗe? Ai sai ka haƙura duk inda aka aike ka ka je, kuma duk sanda ya kama ka ce ranka ya daɗe dole ka faɗa. Ha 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 ha. Yarima Sultan ya ce, imin shiru maciji. Maciji ya ce, ho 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 ho, in ka shirya zama sarki, ka faɗa min zan taimaka maka. Kada ka manta, kasancewa sarki abu ne wanda kowa yake so. Ga kuɗi, ga mulki, ga kuma girmamawa da za a yi ta baka. Ka je ka yi tunani. Yarima Sultan ya tsaya ya ɗan yi jim, sannan ya ce, Maciji, idan ina son na zama sarki, ta yaya za a yi ka taimaka min?
Sai kuwa maciji ya matsa kusa da Yarima Sultan ya yi masa raɗa. Bayan nan Yarima Sultan ya je ya yi wanka ya nemi guri ya kwanta. Washe gari kuwa, kamar yadda suka haɗa baki da maciji, Yarima Sultan ya je ya samu sarki ya gaishe shi. Sannan ya ce masa ya samu labari a cikin dare cewa sarkin garin Dambu, wanda yake kaman ɗan uwansu ne, ya kamu da matsanancin rashin lafiya, sabida haka yana ganin ya kamata a ce sarki da sarauniya sun je sun duba shi. Sarki ya yi mamaki, ya ce, "Rashin lafiya kuma? Ba jiya jiyan nan ka dawo daga garin ba? To, amma ya za a yi, dole na kuwa in je in duba sarkin garin Dambu, domin ɗan uwana ne kuma babban aminina. Sabida haka, zan gaya wa sarauniya ta shirya, a shirya mana dawakai, mu kama hanyar garin Dambu." Ko da sarki ya gaya wa sarauniya, wato mahaifiyar gimbiyoyin nan guda huɗu, sai ta ce, "Ranka ya daɗe, ka san cewa hanyar garin Dambu babu kyau, ga ramuka a hanya, ga tsaunuka, ga namun daji masu haɗari, sabida haka ranka ya daɗe, ina ganin kai ka tafi kai kaɗai, ni kuma in zauna in kula da ‘ya'yana." Nan fa Sultan ya yi caraf ya ce, "A, ranki ya daɗe, ba gani ba, ai ni kawunsu ne, aikin me nake yi idan ba zan iya kulawa da su ba? Zai fi kyautuwa a ce kun tafi tare, domin ita ma sarauniyar garin Dambu za ta yi farin cikin ganinki, don haka kada ki damu, zan kula da su." Nan take sarauniya ta gamsu, nan da nan kuwa aka fara shirye-shiryen tafiya. Washe gari da sassafe, sarki da sarauniya suka shiga keken doki suka kama hanya. Bayan sun yi bankwana da gimbiyoyin nasu guda huɗu, tare da gaya musu cewa duk abin da suke buƙata, to kada su yi ƙasa a gwiwa su gaya wa kawun nasu, wato Yarima Sultan, zai yi musu. Bayan sarki da sarauniya sun ɗau hanya, Yarima Sultan da gimbiyoyin nan guda huɗu sai suka koma cikin gida. Suna shiga kuwa sai Yarima Sultan ya kirawo masu aiki, ya ce, "To ga su Arfat nan, duk abin da suke so a tabbatar an yi musu." Sai kwa gimbiyoyin nan suka ce, "Kawu, muna son mu yi wasa da kai, muna son a kunna mana tatsuniyoyin Anty Anane a wayarka." Yarima Sultan ya daka musu tsawa ya ce, "Kai, ku tafi ku bani guri, bana wasa da yara." Jikinsu ko ya yi sanyi domin tun da yake bai taɓa daka musu irin wannan tsawar ba, sabida haka saɗaf-saɗaf suka yi suka koma ɗakinsu, kowace ta je ta nemi guri ta kwanta. Shi kuma Yarima Sultan sai ya koma cikin ɗaki. Yana shiga kuwa sai ga maciji ya fito daga ƙarƙashin gado. Ya yi dariyar mugunta, "Ha ha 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 ha. Ranka ya daɗe, ka kusan zama sarkin garin Burabusko, ha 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 ha." Yarima Sultan ya ce, "Ni dai kai maza kada ka ɓata lokaci ka aiwatar da duk abin da ka ga ya dace, saboda ka ga yaran nan da aka bar min, ni ba zan iya renon su ba har na tsawon kwanakin da iyayensu za su yi." Maciji ya ce, "Kar ka damu ranka ya daɗe, tun daga yau zan fara aikina, kullum idan suka kwanta zan je duk in nannaɗe su, kaga idan na nannaɗe su, dole zan ji ina sha'awar cinye su. Bayan kwana 3 idan na gama jin yunwa sai in zo gaba ɗaya in haɗiye su a dare ɗaya. Kaga kuwa idan wanka ya ji labari a garin da yake sai ya haɗi zuciya ya mutu, saboda ba zai taɓa iya juran labarin mutuwar 'ya'yansa har guda huɗu a dare ɗaya ba. Shi kenan sai a naɗa ka sarkin garin Burabusko, ni kuma ko wazirin macizai a bani." Yarima Sultan ya ce, "Na gode maciji." Shikenan suka ci gaba da rayuwarsu. Sai dai kuma saɓanin abin da sarki ya ce kafin ya tafi, duk abin da gimbiyoyi huɗun nan suka ce suna so, Yarima Sultan baya kula su, sai dai ya ce musu su je su sami 'yan aiki kada su dame shi. To, da yake ba a raba yaro da ƙiriniya, da sun zo suna wasa a kusa da shi zai daka musu tsawa ya ce, "Ba na son ƙiriniya, maza kowace ta tafi ɗakinta ta je ta nemi guri ta kwanta." Haka yaran nan za su tafi suna kuka su je su kwanta a kan gadajensu. Shi kuwa maciji kamar yadda ya ce, kowane dare sai ya yi saɗaf-saɗaf ya shiga ɗakin gimbiyoyin nan guda huɗu ya nannaɗe su a yayin da suke bacci. Yana yi yana cewa a ransa, "Zan kwashi lagwada, daga gani yaran nan za ku yi maiƙo." A dare na biyu ya shiga ɗakin Yarima Sultan ya ce, "Ranka ya daɗe, sarkin gobe, wato sarkin garin Burabusko, kada fa ka manta, gobe ne fa zan yi dina da gimbiyoyin nan guda huɗu. Sabida haka tun wuri ka fara rubuta wasiƙa, ka rubuta cewa a yayin da suke bacci wani ƙatoton mesa ya shigo daga daji ya zo ya haɗiye su. Ina gaya maka, A nan take zai haɗiyi zuciya ya mutu, domin rasa 'ya'ya huɗu a lokaci ɗaya ba ƙaramin ibtila'i ba ne. Kaga shi kenan sai mu sha naɗin sarauta. Yarima Sultan ya yi wa Macij godiya. Washe gari da safe, da Yarima Sultan da gimbiyoyin nan guda huɗu, wato Arfat, Nur, Zara da Mubina, suna zaune suna karya kumallo. Kafin ka ce me, sai Yarima Sultan ya ƙware, nan fa ya hau tari, idanuwansa suka yi ta zub da hawaye, ya yi ta bugun ƙirjinsa yana tari, yana ɗaga hannunsa da yake nuni da cewa yana buƙatar taimako. Nan fa gimbiyoyin nan huɗu suka ruɗe ganin kawun nasu a cikin wannan hali. Sabida haka ba su yi wata-wata ba, suka yi ihu suka kirawo masu yin hidima a cikin fadar. Kafin ma su ƙaraso, gimbiyoyin nan guda huɗu sun yi maza sun ɗebo ruwa a kofi sun miƙa wa ƙanin mahaifin nasu, wanda ya sha sannan ya dawo hayyacinsa. Sai dai kuma ya kamu da matsanancin ciwon kai ga zafin jiki. Da masu aikin cikin fada suka zo, suka ɗauke shi suka kai shi ɗakinsa, suka je suka kwantar da shi. Gimbiyoyin nan kuwa suka bar abincin da suke ci, suka je suka samu kawun nasu, suka tsatsaya a gabansa. Ca suke, "Sannu kawu, Allah ya baka lafiya, ba za mu bar ka ba, muna nan kusa da kai har sai ka samu sauƙi." Mubina ta je ta ɗebo ruwa a bokiti, sannan Nur ta je ta ɗauko tawul, Arfat kuma ta je ta ɗauko man zafi da man kaɗanya. Yayin da suka kawo duk waɗannan abubuwan, Zara ita kuma ta saka tawul ɗin a cikin ruwan ta matse shi, sannan ta ɗoɗɗora a jikin kawun nata domin ya rage zafin jikinsa. Kana ta haɗa man zafin nan da man kaɗanya ta shashafa masa a ƙafafunsa domin ya ɗan ji dama-dama a jikinsa. Bayan haka ne suka zazzauna a gefen shi suka ƙura mashi ido, suka ƙi tafiya ko'ina domin sun damu da lafiyarsa matuƙa. Da Yarima Sultan ya ga haka, sai ya ji tausayinsu ya kama shi. Sai ya fara tunanin musguna musu da ya dinga yi tun ranar da iyayensu suka bar fadar. Uwa uba, gashi sauran awanni kaɗan maciji ya zo ya yi dina da su. Kafin ka ce me, hawaye masu zafi suka fara zubowa daga idanunsa. Nan fa ya yi ta maza ya miƙe da ƙyar. Ya janyo su a jikinsa sannan ya rungume su yana shi musu albarka. Sannan ya ce musu su je su ma su ƙarasa cin abincinsu kuma su je su huta. Bayan sun tafi ne sai maciji ya fito daga ƙarƙashin gado ya ce, "Ranka ya daɗe, me nake shirin gani? Ya na ga kana jan su a jiki? Kada fa ka manta, yau ne daren da zan yi dina da su, domin har in kana son ka kasance sarkin garin nan, to fa sai an kawar da waɗannan yaran." Nan da nan Yarima Sultan ya daka wa maciji tsawa ya ce, "Kul, kakka soma, na canza shawara, wa'annan 'ya'yan 'ya'yana ne kuma ina matuƙar ƙaunarsu. Mulkin ma ba na so, na haƙura, ɗan uwana Allah ya baiwa, saboda haka Allah ya taya shi riƙo, zan ci gaba da yi masa biyayya. Saboda haka na fasa wannan aikin da na saka, kar ka soma." Maciji ya yi tsaki ya koma ƙarƙashin gado. Da dare ya yi, yara suka je suka kwanta a kan gadajensu. Shi ma Yarima yana kwance yana bacci abinsa, sai ya jiyo ihun yaran nan. Ya tashi kuwa da gudu ya ɗauki takobinsa. Ya fita da gudu, bai tsaya a ko'ina ba sai a ɗakin su Arfat. Shigansa ke da wuya sai ya ga maciji ne a tsaye a gabansu yana shirin haɗiye su. Ya ce, "Au, baka daddara ba kenan." Kankace me, Yarima Sultan ya saka takobinsa mai kaifi ya sare kan maciji, sannan ya ba da umarnin a fitar da shi a je a jefa shi a cikin daji a ƙona shi ƙurmus. Ya ja gimbiyoyi huɗun nan a jikinsa ya rarrashe su, sannan ya kwantar da su suka yi bacci abinsu. Bayan kwanaki 4 da yin hakan, sai ga sarki da sarauniya sun dawo. Suna dawowa kuwa sarki a fusace ya ce a kirawo masa Yarima Sultan. Yarima Sultan na shigowa ya durƙusa a gaban sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, na san na yi laifi." Sarki ya ce, "Gaya min dalilin da ya sa kai min ƙarya ka ce sarkin garin Dambu ya kwanta rashin lafiya. Gashi mun yi tafiya na tsawon kwanaki da dama, mun je mun same shi lafiyarsa lau, saɓanin abin da ka gaya mana. Menene dalilinka na yin hakan?" Yarima Sultan cikin hawaye ya ce, "Sheɗan ne yake min raye-raye a zuciyata. So nake na kawar da kai daga kan karagar mulkin nan ni na hau. Amma na tuba, ka yafe min. Na yi da na sanin aikata hakan kuma na yi alkawarin cewa hakan ba zai sake faruwa a tsakaninmu ba." Ran sarki a ɓace ya ce, "Ban san wannan zancen ba. Yanzun nan ina umartar ka ka kwashe komai naka a cikin gidan nan.
Ka fice min daga gani, kai ba iya gidan nan ba, garin nan, wato garin Burabusko, ya zama haramun a gare ka, duk inda aka ganka sai an jefe ka. Yarima Sultan cikin hawaye ya ce, na karɓi duk hukuncin da ka yi min, ni na janyo wa kaina. Ya tashi yana kuka zai tafi. Nan ne fa gimbiyoyin nan guda huɗu, wato Zara, Arfat, Mubina da Nur, suka zo da gudu suka rungume ƙanin mahaifin nasu suna cewa, kawu, kada ka tafi ka bar mu, mu duk inda za ka je sai mun bi ka, baba, mu duk inda kawu zai je sai mun bi shi, domin ba da ban shi ba da tuni yanzu mun mutu, da tuni yanzu ƙatoton mesa ya zo ya cinye mu. Sarki ya ce, ƙatoton mesa? Nan ne fa gimbiyoyin nan huɗu suka ba shi labarin abin da ya faru a wannan dare, wato lokacin da maciji ya shigo ɗakin nan yana shirin cinye su. Sai ga Yarima Sultan nan ya zo da ƙatoton takobinsa ya sare masa kai, sabida haka shi ya ceci rayuwarsu. Jin hakan ya sa sarki ya fara hawaye, ya zo ya rungume ɗan uwansa, ya ce ya yafe masa. Shi kenan suka ci gaba da zamansu cikin aminci. Yarima Sultan ya ci gaba da yi wa ɗan uwansa biyayya, yayin da su kuma gimbiyoyin nan guda huɗu ba su da babban aminin da ya wuce kawunsu, wato Yarima Sultan. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.